Shin kai ma kana so ɗanka ya haddace Alƙur'ani mai girma? To ka tsaya ka saurari bayanai da abin da zan bada. Albarkan manzon Allah, in dai har aka yi wannan, ɗanka zai haddace Alƙur'ani. Me yasa mutane wai idan zan bada sirri na kuɗi sai a yi ta sharing, ana pushing ɗin bidiyon, amma da zaran zan bada sirri wanda ya danganci hadda Alƙur'ani ba a cika yin sharing ba dan al'umma ta ƙaru? Kamar ba musulmai ake ba wannan sirrikan ba. Ya kamata a yi kishin musulunci, ya kamata a yada wannan bidiyon dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. Ka tuna, duk wanda ya haddace Alƙur'ani ta sanadiyar ka ya ɗauka, Allah ya wadata mai fahimtarsa, za ka samu ladan da har ka mutu ba za ka manta da shi ba. Haka zalika kuma a ranar lahira, shi ma wannan bawan Allah da kai ma wannan abun zai taimaka ma da wani abu. Don haka ai sharing dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. Duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon, idan mahaifansa suna da rai, Allah ya raba shi da su lafiya. In kuma sun rasu, Allah ya kai rahama kabarinsu. A cika duniya da sharing ɗin wannan sirrin dan al'umma ta ƙaru. Jama'a suna yawan damuna da sirri: "Malam, ina yawan mantuwa," ko "Malam, ina so in haddace Alƙur'ani a biya gagara," ko "Ana biya min ina mantawa." To ga abin da za ka yi, albarkan manzon Allah, in dai ana gaya maka karatu kana mantawa, ko na boko ko ma na menene, musamman dai akan Alƙur'ani, albarkan manzon Allah, in an faɗa maka ba za ka manta ba. Allah zai wanke ma kwakwalwarka, kuma Allah zai riƙa aje maka. Idan ka gani ko aka faɗa ma, Allah zai aje ma hadda za ta zauna a jikinka, albarkan manzon Allah. Wannan sirrin mujarraban ne da izinin Allah mabuwayi. Masu zuwa su daman da tambaye tambayi, "Malam, ban gane kaza ba, malam kaza," kar ka fara, ba zan baka amsa ba. Da haka ku tsaya ku nutsu ku saurare ni ku ji me zan faɗa muku. Ana rubuta Alam Nasharha kafa 17. Idan an rubuta tun daga farko har ƙarshe, kowace rana, kowane lokaci, sai a wanke ruwan rubutun. Idan an wanke, sai a nemo idanuwan kifi, kowane irin kalar kifi, idansa za a ciccire. Ya ka ciccire, sai a zuba a cikin ruwan rubutun. Idan ban ƙayyade ma ba, ko da ƙwaya 10 ka samu zai yi, ko ƙwaya ɗaya ko biyu zai yi in Allah yadda. Sai ka zuba a cikin ruwan rubutun, sai ka yi bismillah, sai ka sha wannan ruwan. Idan ka sha wannan ruwan, sauran wanda ya je ƙarshe ɗin, ɗan ruwan da ya rage ɗan kaɗan, sai ka aje a sama. Wannan idanun kifin a hankali a hankali zai tsoce wannan ruwan. In ya tsoce, sai ka ɗauki wannan idanun kifin sai ka shanya. Ruwan yan kaɗan za ka rage wanda ko a rana ɗaya zai iya tsotsewa. Kar ka zo ka bar ruwa kundum a ciki ka ce jira kake tsotse. A'a, yan kaɗan za ka rage, ba da yawa ba. Sai ka bar shi. Idan ya tsoce, sai ka ɗauke su sai ka shanya. In sun bushe, sai ka daka, za ka samu gari ko yaya ne. Sai ka sa a samo maka tawada, taddawa. An samu maka taddawa, tawada kenan, sai ka barbaɗa wannan garin, ka juye shi gaba ɗaya a cikin wannan tawada. Sai ka rubuta Sannu ƙur'ika falatansa da wannan tawada kafa 7 idan za ka tafi makaranta kenan. In ka rubuta, sai ka ɗauki wannan rubutun sai ka wanke, sai ka nemi zuma ka zuba kaɗan, sai ka sha da bismillah. Goma haka za ka yi. In ɗanka ne, haka za ka riƙa masa. In Allah ya yarda, ɗan uwana, ka jarraba wannan sirrin. Tsakanina da Allah, in kai wannan sirrin, albarkan manzon Allah, sai ka samu hadda Alƙur'ani mai girma. Kuma in ya zauna akan ka ba zai gudu ba, albarkan manzon Allah. Dan ana biya ma abu kana mantawa, zaka ke ganewa da izinin Allah. Na bada saboda sirri na Rasulullahi. Wanda ya ji daɗin wannan sirrin ya sharing. Alƙur'ani ake magana. Duk wanda ya sharing ɗin wannan sirrin, shi ma Allah zai turo mai da wasu alkhairai da yawa ya amfana. Amma ina tabbatar maka da cewa ko da mantuwa kake, ko ilimin boko kake nema, in har kai wannan aikin, albarka annabi, za ka samu fahimta sosai. Allah zai yalwata maka. Ko kuma kana yawan mantuwa ne, Allah zai cire virus ɗin da ya zo ya dama kwakwalwarka, albarkan manzon Allah. Na bada saboda sai na Rasulullahi. Idan ana yi, ana yi yau da gobe, ana ma yaro, kaka zo ka da mana tambaya. Wallahi kai da kanka za ka gane yaron nan kai, alhamdulillahi, a dakatar da sirrin nan haka. Ma'ana kaga duk cikin sati ana iya mai kamar su uku, duk cikin sati ana iya kamar su uku, saboda karatu yake, ana so Allah yalwata mai fahimtarsa. Ko jami'a ne, ko university ne, ko ma dai ina kake karatunka, kana so Allah yalwata ma fahimta, to kawai ka je kai wannan sirrin, ka tsinci dami a kala. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da sirrin na Rasulullah daga Halifa Jibiya. Dan haka Allah ya bar mu da Annabi a sharing dan al'umma ta ƙare. Ina ma kowa fatan alkhairi.